Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24. Tasha ce da ta ƙware wajen zaƙulo muku labarai na Kannywood, wato industry, labarai iri-iri, kala-kala, daban-daban, wanda ya shafi Najeriya, Afirka, kai har da duniya gaba ɗaya kwata. Yau ma ɗauke nake da labarin wani bawan Allah wanda ya zamto garkuwar marayu, kuma jigonsu, gatansu, sannan za mu iya cewa uwa ubansu, inda a wannan sallar ya zama musu gata, ya mai da su ‘'ya'ya kamar inda kowa da kowa yake. Hakan ce ta sa wannan bawan Allah ya fice, ya zarce, kuma ya yi suna a wannan karan, inda ya je gidan marayu sama da 100 ya yi musu ɗinkuna da abinci kala-kala iri-iri kamar yadda ya saba duk shekara. Kuma ya yi musu alƙawarin ɗaukar nauyin karatunsu gabaki ɗayansu, ba mazan ba matan. Hakan ce ta sa jama'a ke ta yin maganganu iri-iri, waɗansu na cewa yana yi don Allah ne, wasu na cewa tabbas wannan don wani abu yake yi. To kuma dai don menene, Allah yana gani kuma yana ji, kuma shi ya san komai, domin shi ne ya san karatun bebe da abin da yake nufi. Kuma ikon Allah, wannan abin da ya yi sai ya zamo kamar gasa, domin haka ne ya sa muka rinƙa ganin hotuna iri-iri na mutane, wato a YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter, kai da dukkan wata kafa ta sadarwa, inda aka rinƙa ganin hotunan mutane suna zuwa gidan marayu domin su tallafa kuma su taimaka. Don samun ci gaban wannan labari, sai ka biyo mu a tasharmu mai suna Kannywood 24 domin zaƙulo maka da tono maka labarai na duniya kuma sahihai wanda suka inganta. Kar ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗora. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 domin sanar da kai a koda yaushe.